Assalamu alaikum. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Wannan sirri da kuke gani, sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirri naku ne. Kuma wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma ba ta samu manemi ba, manema ba sa zuwa wajenta, to insha Allahu ki amfani da wannan sirri, za ki samu mijin aure. Allah zai kawo miki manema insha Allahu ta'ala. Duk mace budurwa da take so za ta yi aure, to ta saurara, wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenta insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara take da so za ta yi aure amma kuma manema ba sa zuwa wajenta, ba ta samu manemi ba, to insha Allahu ki amfani da wannan sirri, za ki samu manema, za ki samu manemi da izinin Allah. Domin wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure take nema, to ki amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala, za ki samu miji, Allah zai kawo miki mijin aure insha Allahu ta'ala. Duk mace bazawara da take ta so za ta yi aure amma ba ta samu miji ba, to insha Allah ki amfani da wannan sirri, za ki samu miji da izinin Allah. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, a wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma ba ta da samari, manema ba sa zuwa wajenta, ko kuma wata ma za ka samu maneman suna zuwa wajenta. To amma wani da zaran an ce ma inda gaske yake turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai ƙara dawowa ba. Wata macen kuma za ka samu ko in tana da iska, to nan ma za ka samu samari za su yi ta zuwa, amma da zaran an ce in mutum da gaske yake iso, to wani ma idan ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. To insha Allahu wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala, za ki samu mijin aure. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema insha Allahu ta'ala. In dai har kin yi amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala mijin aure ma sai kin zaɓa, kin darje da izinin Allah. Haka zalika ko kuma mace ne bazawara, tun da mijinta ya sake ta take ta so za ta sake wani auren, ko kuma tun da mijinta ya rasu take ta so za ta sake wani aure, amma kuma manema ba sa zuwa wajenta, ko kuma ita ma za ka samu sai maneman suna ta zuwa, wani daga an ce ya turo iyayensa in da gaske yake, to wani ma idan ya tafi ba zai sake dawowa ba. To insha Allahu wannan sirri, idan mace bazawara kin yi amfani da wannan sirri, to Allah zai kawo miki manema, Allah zai miki farin jini na manema. In dai mijin aure ne, da izinin Allah sai kin zaɓa, sai kin darje bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri, 'yan mata da zaurawa mun babba su wannan sirri kuma sun yi amfani da shi.
Wasu yanzu ma haka har da 'ya'yansu. Muka ga to ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma su amfana da shi. Insha Allah wannan sirri in dai mace budurwa mijin aure kike nema to ki amfani da wannan sirri. Haka zalika mace bazawara in dai mijin aure kike nema to ki amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Duk wanda ya yi shi zai dace da yardar Allah. To shi wannan sirrin kuma mace budurwa za ta iya yi da kanta, mace bazawara za ta yi da kanta. In ma mahaifi ne yana da 'ya zai iya yi wa 'yarsa, in ma uwa ne za ta iya yi wa 'yarta bi iznillahi ta'ala. To da farko shi wannan sirri idan mace budurwa tana so za ta yi amfani da shi ko mace bazawara za ta yi amfani da shi. To mace za ta bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mace sai ta tashi sai ta yi alwala. Bayan ta yi alwalan nan, to sai ta yi sallar nafila raka'a huɗu. To bayan ta yi sallar nafilan nan raka'a huɗu, to za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mace ta gama sai ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. To bayan ta faɗa sai ta ƙudurta ta ce "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nasiri. Da niyyar Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min namiji na gari, Allah ka mun farin jini na manema." To ana yin wuridin wa zayyana halin nasirin kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi guda uku sai a yanka sai a yi sadaka in sha Allah. In Allah ya taimake mu bisa.